أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma na wannan gida ko wannan masallaci da suka hada da iyalai na marigayi Dr. Idris Abdulaziz da ɗalibai da 'yan uwa da dukkan masu fatan alheri. Mai girma gwamna ya kasance a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da ta'aziyya a madadin kansa, iyalansa da dukkan al'ummar jihar Bauchi bisa wannan babban rashi da aka yi na wannan babban malami wadda ya share rayuwarsa wajen yin hidima wa addini da kuma ba da ilimi, tarbiyya da kuma shugabanci, kuma ya bar wagegen gibi wanda yana da wuyar cikawa. Kuma girma gwamna ya kasance a wannan gida domin jajantawa bisa alhini, duk da ya kasance an yi wannan rashi baya gari, kuma yau ya dawo. Isowarsa Bauchi ya kasance a wannan wuri domin ya gabatar da ta'aziyarsa, kuma tare da shi ya zo da babbar tawaga da ta hada da mataimakinsa Right Honorable Muhammad Awal Jatau da mataimakin da mukaddashin kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi Right Honorable Jamilu Umar Dahiru, da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Aminu Hamoyo, da chief of staff na gidan gwamnati Dr. Aminu Hassan Gamawa, da principal private secretary na mai girma gwamna Alhaji Hashimu Yakubu, da shugaban ma'aikata na jihar Bauchi Barista Muhammad Sani Umar, da kwamishinoni da suka hada da kwamishinan gidaje da muhalli, da kwamishina na albarkatun ruwa, da kuma kwamishinoni da dama na mai girma gwamna da masu bashi shawara, da kuma mai shugaban karamar hukumar Bauchi, da kuma darakta mai kula da sashen jami'an tsaro na farin kaya, da kuma manya-manyan hadiman mai girma gwamna. To, ba tare da bata lokaci ba, za mu je ga mai girma gwamna domin ya gabatar da ta'aziyarsa a madadin kansa, gwamnatin jihar Bauchi da dukkan al'umma bisa wannan babban rashi da aka yi. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. To, muna biyayya duka matakan gaisuwa na wayanda muka zo da su, kuma manyan malamai da haɗari da muka samu na wannan gida na wayannan jama'a na Malam Idris Abdulaziz da sauran 'yan uwa. Muna gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, bayan gaisuwa, madadin kaina da duk makarraban da muka zo da su da iyalanmu da kuma gwamnatin jihar Bauchi da sauran al'umman jihar Bauchi, bisa kankan da kai da kuma miƙa wuya Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma gaskiya bakin ciki bisa wannan babban rashi da muka yi na babban malami da ɗan uwan Malam Idris, mun taho ne mai saka ta'aziyar mu bisa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nuna muku bakin cikin mu da mu da na iyalanmu da sauran mutane. Mu ma ana kiran mu daga ko'ina a Najeriya, ana mana ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi. To, Allah ya ji kansa, Allah rahamce shi, abubuwan da ya na alheri Allah kai masa a kabarinsa, na kuskure kuma Allah ya masa gafara, kuma sauran magoyan baya Allah ya ba da haƙuri, saboda irin tarbiyya irin na malam, mutane suna son sa fiye da kima saboda ra'ayi da yake da shi. Dole sai a yi haƙuri, wani baya ba a bari shi don wani, haka Allah ya kowa da lokacin zai tafi. Kuma a danna zuciya ƙwarai da gaske, an yi rashi ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya kawo wanda zai biyo wato madadin malam a wannan tafiya na wannan masallaci mai albarka, wanda za a ci gaba da ijtihadi da kuma faɗakarwa bisa tsoron Allah da kuma zamantakewa mai kyau. Muna godiya a madadin gwamnati. A duk abin da za mu yi, insha Allah daga baya za mu tattauna. Shi yasa ma muka zo da jami'an tsaro da sauran mutane. Abubuwan da yake tsakaninmu na mu'amalat wanda ya kawo ko wani abu a baya, muna fata Allah ya gafarta mana, ya gafarta masa. Mun ya mana wani abu ma, mun gafarta masa insha Allah. Kuma Allah ya sa duk wannan gafara ya kasance haɗu duk da yan uwa da malamai da sauran wanda duk suke da wani kunji a zuciyarsu. Na godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Kuma da